Babban kuskuren da masu amfani da WhatsApp suke yi. Abba Poke Tech ne ke magana. A yau na zo muku da muhimmin abu mai matukar amfani wanda duk matukar kana amfani da WhatsApp ya wajaba ka tsaya ka kalli bidiyon nan kuma ka fahimci me zan bayyana ma, domin wannan abin da nake so in nuna muku yana da matukar amfani. Barin saninsa yana da matukar haɗari a gare ka. So kai tsaye mu shiga cikin bidiyon, amma kafin nan ka manta da liking da subscribe da channel ɗina da sharing ɗinsa domin yan uwa da yawa wanda ba su san wannan abin ba su sani. So abin da yau nake so in nuna muku shine, farko zan ba ku wani takaitaccen labari. Wasu mutane da yawa wanda suke bibiya ta a shafukan intanet sun turo min da saƙonni daban-daban na cewar an musu dabara an ƙwace musu WhatsApp ɗin da suke amfani da shi, wanda da yawa 'yan uwa da abokan arziki su suka san suna amfani da wannan WhatsApp ɗin. Misali, abin da nake nufi a nan shine kawai ka wayi gari kana amfani da WhatsApp ɗin da kowa da shi ya san ka da lambar ka, kawai sai ya kasance wani ya ƙwace ma shi kuma yana amfani da wannan WhatsApp ɗin wajen tura saƙonni, mai bi ma yana cutar wasu mutanen, ya karɓi kuɗaɗe a gurinsu ko kuma ya yaɗa wasu abubuwa masu haɗari ga jama'a. So kai tsaye zan nuna muku hanya mafi sauƙi da zaka bi ka kare kanka daga a ƙwace ma WhatsApp ɗinka, ko kuma ya kasance WhatsApp ɗinka kawai ka wayi gari ka ga wani ya ƙwace shi, shi yake amfani da shi, kai kuma ba dama ka iya sarrafa shi. So abu na farko da ya wajaba ka sani a WhatsApp shine yana da kyau ka gaggauta a cikin bidiyon nan ka daure ka kalli abin da zan nuna ma kuma ka yi shi. Abin da za ka yi kwa shine za ka shiga cikin WhatsApp ɗinka. Idan ka shiga WhatsApp ɗinka, akwai wani guri da aka sa second factor authentication. Idan ka shiga gurin nan a setting za ka gani ka shiga, kana shiga gashi nan ina nuna muku, za ka shiga second factor authentication. Abubuwa guda biyu kacal za ka idan ka shiga second factor authentication. Abu na farko shine za ka ƙirƙiri password, ma'ana wasu lambobi da duk duniya ba wanda ya isa ya san su sai kai kaɗai. Za ka ƙirƙire su na sirri, za ka sa a cikin wannan second factor authentication ɗin. Za ka sa password ɗin su na farko, ka kuma maimaita irin wannan password ɗin na biyu kenan. Sannan sai ka zo ka ɗauko asalin email address ɗinka wanda za a iya tuntuɓa ka ko kake amfani da shi. Original email ɗinka sai ka sa. Amfanin sa email ɗin shine duk lokacin da ka zo ƙoƙarin shiga WhatsApp ɗinka ka manta second factor authentication ɗinka, za ka iya amfani da email ɗinka wajen ka sake canja wani. So amfanin second factor authentication shine, misali idan ƙaddara ta sa wani ya ɗau wayarka ya yi ƙoƙarin saurin yin rijistar WhatsApp ta wata wayar, ya sauri ya kwafi code ɗin, ya yi ƙoƙarin buɗe WhatsApp ɗinka, so da ya shiga zai buɗe WhatsApp ɗin, kawai zai ga an sa ya sa second factor authentication. Hakan zai hana ka wani ya shiga cikin WhatsApp ɗinka ko ya ƙwace mashi, ko da layinka ne ya faɗi wani ya ƙoƙarin rijista, duk hakan zai kare ka daga wannan babban matsalar. Abu na biyu da ya wajaba ka sani shine bayan second factor authentication, kun san WhatsApp ya ba da dama mutum ya iya saka WhatsApp ɗinsa a wani wayoyin daban. So yana da kyau shi ma ka ƙoƙari ka shiga cikin WhatsApp ɗinka, ka shiga gurin da aka sa link devices, sannan ka duba ka gani idan da wata wayar ko wani kwamfuta da ta connecting da WhatsApp ɗinka kuma ba tare da izininka ba, ka daure ka gaggauta ka cire, ka yi removing. Yadda za ka yi shine za ka danna kan wannan device ɗin sai ka yi remove ɗinta, shi kenan. Amfanin hakan shine idan ka bar wannan device ɗin wadda baka sani ba, so zai ba da dama duk chatting ɗin da kake da duk maganar da kake a WhatsApp wani yana can yana gani. Kuma hakan yana iya faruwa ne mai bi idan wani ne ya ɗau wayarka ba tare da sanin ka ba, ya sauri ya linkin ɗin WhatsApp ɗinka a wayarsa ko a kwamfutarsa. So don haka wa'innan abubuwan guda biyu suna da matuƙar amfani, ku kula da su kuma ku dinga amfani da su a WhatsApp ɗinku. Naku Abba Poke Tech, sai mun haɗu a bidiyo na gaba.